Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin na mai suna 'Yar Mace, wallafar Mrs. Basakkwace. Idan kuna tare da ni mai gabatarwa kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel, mun tsaya ne a inda Sadiq suka dawo garin Kaduna tare da karuwar tasa Sabuwa, yayin da ta fushi ta riga shi tahowa, shi kuma ya zo gidan shi, yayin da 'ya'yan shi suka shiga haƙula'i domin ba sa gane shi, sun tsanarsu ta shiga cikin zuciyar shi. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni don jin yadda za ta kaya cikin wannan ƙayataccen labari mai cike da al'amura masu ban mamaki, tare da tsantsar bariki da rashin tarbiyya irin ta iyaye da ba sa ba ma 'ya'yansu, tare da cin amana da mazaje ke ma matansu na gida. Sadiq ko da ya ga ba sarki sai Allah ya sa shi rarrafawa ya nufi ɗakin shi, da rabon shi da a gyara an manta, duk ƙura ta ɓata ɗakin, haka ya zauna ya kakkaɓe kafin ya kwanta. Washe gari da sassafe ta shirya ta tafi wajen bokanta. Da mamakinta, ko da ta ƙarasa wajen ta ga babu bukka shi, babu alamar ta, wajen ya ƙone ƙwarmas. Ba ƙaramin gigita ta yi ba da kaɗuwa, gashi mai mashin ɗin da ya kawo ta ya wuce. Haka ta miƙe ta ɗauki hanya tana ta faman tafiya, tafiya take mai tsawo ba alamar za ta samu abin hawa. Wasu 'yan shaye-shaye ne suka hango ta suka yo kanta, ba su tsaya sanya ba suka ƙwace jakarta suka kwasa da gudu. Ihu ta fara yi amma a banza, babu mai jinta. Haka ta haƙura ta rufe baki ta ci gaba da tafiya. Gashi yanzu ko ta kai titi ba ta da asi da za ta hau moto zuwa Kaduna. Haka ta rinka tafiya, ga rana, ga makoshinta ya bushe, ga ba ruwa, kafafuwanta duk sun yi kumbura. A taƙaice sai da ta kai la'asar kafin ta iso titi, duk da ta jigata ta yi kamar mahaukaciya. Wani famfo ta hango, ta je ta buɗe, ta kwalkwali ruwa, ta koma gefen titi ta rabka tagumi, ta zuba ma motoci ido tare da mutane da suke wucewa. Miƙewa ce ta ci gaba da tafiya tana bin hanyar Kaduna a ƙafa. A zuciyarta tana da na sanin barin mai mashin ɗin da ya kai ta wajen ya tafi. Ga gidan boka a ƙone ƙwarmus da duk kayansa duk sun ƙone. Sai da ta yi tafiya sosai cikin daji kafin Allah ya taimaka ta samu masu motar ice suka zo wucewa, suka ganta suka tsaya suka ɗauke ta. Tsakiyar maza suka sata, wannan ya taɓa, wancan ya taɓa, tun tana ƙi har ta sake a jikin moto suka kwantar da ita suka ci banza, saboda sun mata barazana za su aje ta a dajin, ga dare ya soma yi. Haka ta buɗe musu, kowa ya rinka caccakar ta yana zura gugarsa. Ko da suka zo Kaduna a kawo suka watsar da ita suka wuce Mando. Ɓangaren Sadiq kuwa, da ya tashi da safe wanka kawai yayi, ya shirya ya nufi asibiti don hankalin shi a tashe yake. Maganar Sabrina ke dawo mai, ya je a yi masa gwajin HIV. Bai jima ba ya ga likita, aka ɗiba jinin shi aka je aka yi gwajin HIV. Gaban shi na ta dukan uku uku lokacin da aka kawo result. Sanda aka bashi ya ga bai da shi, har sai da ya yi sujjada ga Ubangiji. Haka ya dawo gida cike da farin ciki. Sabrina ko ta shirya yaranta sun tafi makaranta, ta shige ɗakinta. Ta kulle ƙofar ta kwanta bacci, dan daren jiya san bacci gagarar ta idan ta yayi. A hankali ya fara buga ƙofar ɗakinta, duk a tsorace yake. Cikin bacci ta ji kamar ana bugun ƙofar ɗakin. Ta buɗe idanuwanta ta sauke su kan agogo, ta ga 10:30 na safe. Miƙa ta yi tare da salati, cikin muryar bacci ta ce, "Waye?" Gaban shi ya faɗi cikin in'ina ya ce, "Ni ne." Ya mutsa fuska ta yi tare da cewa, "Mi zan ma?" Ya ce, "Saƙonki na kawo miki." "Wanne saƙo?" Ta ce a taƙaice. Ya ƙara marairaice murya ya ce, "Result ɗin test ɗin." Miƙewa ta daga ita sai wata rigar bacci, da ita da babu duk ɗaya. Ta buɗe ƙofar tana wani yatsinai. Miƙa hannu ta ce, "Mu gani." Miƙa mata yayi yana kafe ilahirin jikinta da kallo yana haɗiye miyau. Ita ko ba ma ta san yana yi ba. Dubawa ta yi kafin ta dube shi, duk da ta ga kalan kallon da yake mata bai sa ta gwada masa ta fahimci abin da yake nufi ba. Miƙa masa ta yi ta ce, "Congrats, saura takardar saki na, kuma saki uku kafin ka tattara ka bar mana gida." Tana gama faɗa ta juya ta shige tare da datso ƙofar ta. Tsayawa ya kamar mutum mutumi a wajen, da ƙyar ya ja ƙafar shi ya nufi dining don wani azababben yunwa yake ji. Bubbuɗe kulolin abincin yayi ya ga ba komai, nufin kicin yayi ya Daura indomi don ita kaɗai ya iya dafawa. Ita ko wanka ta ta ci kwalliya, ta sa wasu 'yan iskar riga da wando ta fito. Lokacin yana falo yana cin indomi da ya dafa. Ta gaban shi ta wuce, nonuwanta ba girgiza kawai yake, yayin da kuma mazaunanta na sama da ƙasa. Da idanuwan shi ya bi ta yana haɗiye miyau. Sabuwa kuwa tafiya ta fara yi irin tsofaffin 'yan duniyar mazan nan. Ta haɗu da shi da wata gwaggwajajjiyar moto, shi ya mata tayi shiga ta yi don tana buƙatar taimako. Aiko hotel ya buƙaci su je. Take ta amince, can suka nufa. Ba romance ba komi, ya afka mata ya rinka zura gugar shi yana ban ruwa. Kwana suka yi yana amfani da ita. Ni ko na ce wai ita wannan ba ta gajiya ne? Da sassafe ya tashi ya tafiyar shi tare da aje mata 500. Ko da ta farka bata gan shi ba sai 500 da ya aje mata. Ɗaura hannu ta yi ta zunduma ihu wata ce, "Wayyo Sadiq, duk rashin ka ya ja min wulaƙanta tsakanin jiya da yau. Na ciwo har jikina ya fara farfashewa saboda azaban amfani da ni da ake yi." Kuka ta ci kafin ta miƙe ta yi wanka ta fito, ta kulle ƙofar ɗakin, ta kai key reception, ta fita ta hau keke napep ta nufi gidansu. Sanda ta isa gida, Momi tana zaune riƙe da waya a hannu, ta ci kuka saboda tun jiya take kiran ‘yarta bata samu ba. Faɗawa jikin Momi ta fashe da kuka, sai da ta yi mai isar ta kafin ta kwashe labarin komi ta faɗa ma Momi. Kwantar mata da hankali ta yi, ta ce an mata kwatancen wani boka a Kwanan Farukwai, za ta je mata. Washe gari Momi ta shirya ta tafi Kwanan Farukwai. A hanya ta yi hatsari, kafarta ta yi dagwa-dagwa, da ƙyar aka samu wasu bayin Allah suka kawo ta gida. Sanda Sabuwa ta ido biyu da mahaifiyarta ba ƙaramin gigita ta yi ba. Biyan wa'inda suka kawo ta ta yi suka tafi kan nan ta kuka, ita kuka, Momi kuka, tana mamakin yadda lokaci ɗaya duniya ta juya masu baya. Samo bus ta yi aka kai ta asibiti, likitoci suka ce dole sai dai a yanke kafar, haka ba yanda suka iya aka yanke kafar. Bayan wasu kwanaki aka sallame su. Sadiq ko da ƙyar da siɗin goshi aka lallashi Sabrina ta sauko ta janye ƙudurinta na saki, suka dawo suka daidaita. Jalal abokin Sadiq shi ya ga Khadija yana so, har an yi maganar aure. Bayan wata 3 Sabuwa ta fara zawo ba tsayawa, ƙaninta ya taimaka mata suka je asibiti. Gwajin farko aka tabbatar mata tana ɗauke da HIV. Ba ƙaramin kaɗuwa ta yi ba, ƙaninta ya rinƙa lallashinta da wa'azi yana kwantar mata da hankali. A haka suka dawo gida, amma ba su faɗa wa Momi ba. A zuciyarta ko ta yi ƙudurin sai uban kowa ya samu, don ta yi alƙawarin sai ta samu maza 100. Cabɗijan, baki saduda ba kenan, baki gane Annabi ya faku ba ta. Sadiq ya fara faɗo mata a rai, ta yi wani shu'umin murmushi. Ɗaukar waya ta Nokia da yanzu ita ce arzikinta, ta daddanna nambar shi. Kamar kullum yau ma a kashe. Tsaki ta ta sa hijab ɗinta ta nufi gidansu Khadija. A hanya suka haɗu ta fito daga aike. Murmushi suka yi ma juna. Khadija ta ce, "A manya in ji mu ƙananan. Kina nan ashe?" Ta ce, "Wallahi ko a baki, ai baki da kirki, wai baki san Momi ta yi accident har an yanke mata kafa ba?" Ta ce, "Allah sarki, ban sani ba wallahi, kwana 2 ban samu zama, ina makaranta." A zuciyarta ko ta ce, "Munafuka, Allah ya ƙara." Ta ce, "Allah sarki, na ga uncle kwana 2 baya aiko da saƙo, hala bai ƙasar ne." Murmushi ta ce, "Allah sarki, a yanzu ya koma Abuja da aiki har da iyalin shi, mu ma ba ko da yaushe yake zuwa ba." Gwalalo ido ta ce, "Dan Allah?" Ta ce, "Ai kan bari in tafi, sauri nake." Murmushi yaƙe ta ce, Da gidanku zan je tunda mun haɗu shikenan, ko kina da nambar shi ki ban?" Girgiza kai Khadija ta yi ta ce, "Sai dai in tambayi Abba na." Ta ce, "Dan Allah ko tambayar min shi sai ki ban." Murmushi ta yi na baki da hankali yarinya a zahiri. Ta ce, "Okay." Sallama suka yi, kowa ya nufi gidan shi. Khadija na zuwa gida ta kwashe ta faɗa ma Ummi. Ummi ta ja mata kunne, ko magana ta ƙara yi ma Sabuwa bata yafe mata ba, tunda ita bata san mutunci ba. Tun daga lokacin Sabuwa ke zuwa gidan su Khadija. Ummi ko tana nan sai ta ce mata ba ta nan, gashi ta canja mata haƙura ta daina zuwa.
Ko da bikin Khadija ya zo bata sani ba har sai da aka gama labari ya je mata amarya Khadija ko an kai ta gidan mijinta Jalal da ke Abuja. Bayan shekara 2 Sabrina ta ƙara haihuwa, ta haifo ɗanta namiji. Ta ƙara girma, ta ƙara girma, ta zama babban mace. Sabuwar arziki ya ci uban nada, taimakon al'umma kuwa sai wanda ya manta su. Shafiq duk an girma. Khadija ma ta haihu, ta haifa 'yan biyu duk mata ranar suna ɗaya. Ɗaya ya ci sunan Ummi, ɗaya ta ci sunan Hajiya mahaifiyar Jalal. Khadija ta girma ta zama babbar mace, haka Jalal ma ga arziki ya tumbatsa. Sabuwa ko duk kuɗin da aka tara a hanyar gantali ya ƙare, sun zama abin tausayi, cin yanzu ba yana gagarar su balle na anjima. Momi ta rame ta yi baƙi, haka Sabuwa kallo ɗaya za ka yi mata ka gane tana da ƙanjamau, don duk alamu sun bayyana a jikinta. Ƙaninta yake zuwa nemo musu abin da za su ci. Sabrina zaune rungume da yaronta Sadiq na gefenta, su Shafiq na ɗakin su suna wasa. Kallon shi ta ce, "Baby, ya kamata mu je Kaduna gobe." Murmushi ya shafo fuskar ta ya ce, "Allah ya kai mu." Washe gari suka yi ma Kaduna tsinke asaban gidan da ya gida a Gwamna Ross suka sauka, wanka suka yi suka huta kafin ya fito ya nufo tsohuwar unguwar su Khadija wajen abokanan shi don yin hira, don tun da su Khadija suka tashi ya canja musu gida bai zo layin ba sai yau. A nan ne abokanansa suke ba shi labarin abin da ya faru da Sabuwa da uwarta. Addu'a ya musu na Allah ya ƙara. Yana zaune sai gata ta zo wucewa kamar mahaukaciya, miƙewa ya tare gabanta. Kallo ɗaya ta masa ta gane shi, kuka ta fara tana roƙon shi gafara. Murmushi yayi ya ce, "Ba zan yafe miki ba, kuma kaɗan kika gani, ƙarshen ki sai ta fi haka muni." Yana gama faɗa bai jira me za ta ce ba ya shiga moto shi ya buɗe ta da ƙura, ya buɗa mata ƙura ya gaba. A wajenta tsugunnawa ta fashe da kuka mai cin rai tana da na sanin mugun rayuwar da suka gashi kowa ƙyamarsu yake. Da ƙyar ta tashi ta nufi gida, nan ta tadda ƙanana na kuka. Ƙaninta kallon inda Momi take ta yi kwance take babu rai a jikinta, wani kuka ta rushe da shi. Da ƙyar suka samu 'yan shaye-shaye suka yi ma Momi wanka suka yi mata sallah. A amalanke suka ɗau gawarta suka je suka turbuɗe ta cikin ƙasa. Ƙarshen alewa ƙasa. Tamar bihamdulillahi, anan muka kamo ƙarshen wannan littafi mai cike da darussa na rayuwa daban-daban. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Kun ga kenan ya kamata mace duk inda take ta kama mutuncinta, sannan kuma ta san cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Yanzu duk abin da Khadija ta yi saboda watsar da mutuncinta, ba Khadija ba, Sabuwa. Sakamakon ta mallaki wannan bawan Allah mai suna Sadiq, sai gashi ta mallake shi na lokaci, yanzu kuma ya rabu da ita ya koma ga matarsa, ya tuba ta yafe masa, amma ita kuma duniya ta yi mata juyin waina kuma ta ƙi yafe mata. To kun ga kenan ko me mace za ta yi ya kamata a ce ta kula da rayuwarta, sannan kuma ta san cewa ita rayuwa ba ta da tabbas, komai kai zai iya dawo maka, kuma mace lokacin ta ƙanƙani ne. Masu sauraron mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da jin shirye-shiryen mu, sannan ku biyo mu cikin sabon littafin mu. Sannan kada ku manta akwai littafi da muke kawo muku mai suna Ina Son Ta Haka. Bayan shi akwai littafi mai suna Waye Silar Lalacewa Ta, akwai littafi Wacece Ni Sanadin Kukana, sannan akwai littafin Auren Bazawara, littafi wanda ban taɓa jin irinsa ba. Sannan uwa uba akwai littafi mai suna Hassana da Usaina, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro. Bayan shi akwai littafin Najib, littafi wanda ya ɗauki soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsan munafunci. Kada ku bari a baku labari turƙa shi. Idan ba ku saurari littafi mai suna Adandu ba, to ku garzaya Autar Soyayya YouTube channel shi ma ku ji. Akwai shirye-shiryen mu kamar Gyara da Kanki, wanda muke kawo muku a hankali abubuwa wanda za ku gyara ku kintsa, wanda zai taimake ku na rayuwar ku yau da kullum tare da auratayyar ku. Kada ku bari a baku labari. Sannan akwai filinmu na kiwon lafiya, shi ma za ku bibiye shi don jin abubuwan da muke kawo muku. Autar Soyayya YouTube channel suna shirya tsaf don kawo muku abubuwa daban-daban. Ku bi shirinmu na Ina Muka Dosa, inda muke tattauna al'amuran da rayuwa yau da kullum da labarai da ɗumi su.